Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Cutarwa kashi na 29. Rehan ya ce, "Don Allah ki bashi mana." Ba zan bayar ba. Ai Allah na ce, I will take responsibility idan ta samu matsala. Iye, ka fi son ɗan uwanka a kaina kenan. Ba zan bayar ba na ce. Rehan ya ce, "A'a, ba haka ba ne, amma dai a taimaka, baki san me zaki samu a sanadiyar hakan ba. Ni fa lallaɓa motata nake, idan na bashi duk sai ya lalata ta." Rehan ya dinga yi mata daɗin baki har ta ba Salim mukullin. Rabon da a canza Hajiya mota kusan shekara 5. Motocinta uku na hawa, ɗaya ce kawai mai tsada. Sauran dai yaran gidan sun kashe su, kuma duk babu wata latest a ciki. Mami kuwa kusan duk shekara sai ta sa Alhaji ya canza mata mota, ko ta sai da tata ko ta yi kyautarta. Hajiya ko ba ruwanta, da haka Rehan ya niyya yi surprising ɗinta. Kansa har dum yake saboda tsabar gajiya da tension ɗin Ummi da ya dame shi. Ya tashi ya tafi sashen Mami, sai dai ya tarar Nihal ta zo gidan sun yi hutu, ‘yar autar Mami, ga kuma Antarakiya da Safiya su ma sun zo. Antarakiya kawai ya gaisar, ya juya zai bar falon. Safiya ta ce, "Yaya, ina wuni?" Lafiya kalau, ya amsa a taƙaice. Mami ta ce, "Raihan, ina za ka?" Kwanciya zan je in yi. Ka shigo a gaggaisa mana. Mami, ai mun gaisa. Su Antarakiya ai ba baƙi na ba ne. Ku gaida gida in za ku tafi. Ya juya ya fice. Jikin Antarakiya ya sanyi, ta ce, "Bilki, anya al'amarin nan zai yiwu? Ni gaba ɗaya gani nake kamar ya canza." Mami ta ce, "Kin san ɗan naki ai, hukuma ne sai rarrashi. Ina na ina ta ƙoƙari dai mu ga yadda Allah zai yi. To Allah ya ji shi mu alkhairi. Amin ya rabi." A kwana biyun nan ciwon kai ya sa Rehan a gaba, sai dai ya sha paracetamol ya ƙyale. A tsakanin kwanakin biyu saka aka kawo Hajiya sabuwar mota dal. Hajiya ta dinga murna, bakinta ya kasa rufuwa. Tana son canza mota, amma ba ta son yawan tambaya Alhaji Abu. Kuma ganin tata motar lafiyar ta kalau yasa bata damu sai an canza mata ba. Ta dinga murna, ta yi masa godiya, har da kiran Alhaji a waya ta gaya masa kasancewar baya gida, ta ce wa Mami godiya. Sai dai tunda Rehan ya shiga wurin Mami, ta saka shi a gaba ta dinga surfa masa zagi kamar za ta dake shi. Saboda tsabar iskanci? To wai ita ce ta yi min naƙuda ka da za ka riƙa fifita ta a kaina? Har ka canza mata mota? Hurumanka ne? Saboda tsabar ka nuna min ban isa ba? To wallahi idan wani surkullen ma ta maka sai na warware shi. Ba zai yiwu ba ka saya mata mota ni uwarka ina zaune kana kallo na. Sai da ta gama masifar ta tsaf sannan ya ce, "Mami, a shekara 5 motoci uku Alhaji ya sauya miki. Ko so ɗaya ita ba a canza mata ba. Abin da kike karɓa a hannunsa ba ta karɓa. Ai ba aibu ba ne dan na canza mata mota. Abin alfaharinki ne fa Mami, an mori ɗanki." Ta katse shi a hasale ta ce, "Rufe min baki! Wallahi ba za ta sabu ba, ba zai yiwu ba. Mami, ke uwa ta ce mahaifiya. Wallahi tsananin haƙurin Hajiya ne sanya nake kyautata mata ita ma. Na tabbata da ke take yi wa abubuwan da kike mata ba za ki yadda ba. Alhaji baya jin magana kowa sai taki. Kuma ba ta nuna ta damu duk da abin babu daɗi. Tana iyaka ƙoƙarinta. Eh, lallai, lallai. Kai har za ka kalle ni ka nuna min ban isa da kai ba ko? Saboda ka faranta wa wata. To na mallake uban naka idan ta isa mace ta yi abin da nake yi. Kuma wallahi ko ka siya min motar da ta fita ta ko kuma ka karɓe mota." Sallama Alhaji ce ta katse magana da take. Ya ƙaraso cikin fara'a yana faɗin, "Ɗaɗaya tamkar da goma. Na ga an gwangwaje Hajiya da mota. Ta kira ni a waya. Ta ce ai maka godiya kai da mamanka. Ni ma ina godiya dan ni ka kankaro wa mutunci. Hankalina bai kai in canza mata ba. Allah ya maka albarka." Rehan ya amsa da amin, jikinsa a sanye ya fita. Haka ya tabbatar da Alhaji akwai damuwa. Ummi ko kasa koma Islamiyya su tai, dan bata san me Rehan yawa Malam Isa ba. Duk wata kafa da za ta bi ta samu Rehan ya toshe, duk yayi blocking ɗinta. Ta nemi lambar direban Habu ta kira suka gaisa, ta ce, "Malam Habu, don Allah Rehan fa, na kasa samun wayarsa." Malam Habu ya ce, "Rehan yana asibiti." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same shi? Wallahi ban sani ba, ya ce dai in kai shi asibiti jiya. Ya ce likita ya ba shi hutu. Zai huta a asibiti kar wanda ya je wurinsa. Alhaji ne kawai ya je. Ya ce a ƙyale shi huta zai. Kai, Rehan ya fiye rigima. Wani irin hutu kuma a asibiti? Ba shi da lafiya ne dai, aka ce ya huta, aka ba shi magani. Ya ce a bashi a asibitin kuma baya son kowa ya je.
Kwanansa 2 a can. Ummi ta ce, "Don Allah Malam Habu, wani asibitin ne?" Ai ya hana a faɗa, kuma wallahi asibitin da nisa. Ba komai, ka gaya min zan je. To ai kare min faɗa ne, ya hana, ya ce kar in faɗa. Ba abin da zai ci insha Allah, don Allah ka gaya min. Malam Habu ya kwatanta mata, bayan sun gama waya ya kira Rehan ya gaya masa don kar ya yi laifi. Rehan ya ce, "Ka tambaye ta yaushe za ta zo. Sai ka je ka ɗauko ta, wurin ya yi mata nisa, za ta kashe kuɗin mota da yawa." Ya amsa da to. Jikin Ummi har tsuma ya dinga yi jin Rehan ba shi da lafiya. Ta tana lokacin da ta yi rashin lafiya yadda ya dinga ɗawainiya da ita. Mami ta tashi hankalinta sosai, ta takura Alhaji akan ya gaya mata inda Rehan yake, amma ya ce likita ya ba shi hutu, shi kuma ya ce baya son kowa ya je inda yake. Bilki, na san kina sa yaran nan pressure akan wasu abubuwa da baya so. Mark you, ba na saurara abin da ya shafi yarana. Na san nauyin da na ɗora Rehan ya masa yawa, amma so nake saba. Because he has the spirit of good leadership. Dan Allah ki bi shi a hankali. Ce maka yana masa wani abu? Bai ce ba, amma yanayinsa ya nuna ranar da ya siya Hajiya mota. Na karanci damuwa a fuskarsa. Kuma ki ƙyale shi. Idan ya gama huta ya gaji dole zai dawo gida. Jikinta ya sanyi, ta yi shiru bata kuma cewa komai ba. A kicin Ummi ta yi sallah asuba don ta samu ta yi girkin gidan ta haɗa da ɗan abin da za ta yi wa Rehan. Kan gari ya yi haske Farida ta zo ta ritsa ta ta kammala. Malam Habu ya zo ya ɗauke ta. Asibitin ya yi kyau sosai kamar a ƙasar waje. Can saman bene a wani rukunin ɗakuna Rehan yake. Dan safe yake zuba ido ya ga ta ina za ta zo. Fuskarsa ta faɗa sosai, ya ƙura mata ido har ta ƙaraso. Ya kalli Malam Habu ya ce, "Je ka, zan kira ka." Ya jinjina masa kai ya fita. Sai kuma ta rasa me za ta ce masa. Ya gyara zamansa, ya sake jan lallausan bargon da ke gadon ya rufe jikinsa. Kamar an yi mata dole ta ƙarasa gaban gadon ta ce, "Sannu, ya jikin?" Da sauƙi, ya amsa a taƙaice. Ta nemi wuri ta zauna ta ce, "Me ya same ka ne?" Ina ruwanki? Zuwa kika ki gani ko na mutu saboda kin ce ba kya so na? Ta girgiza kai ta ce, "Kamar ba da zuciya ko? Ka yi min wulaƙanci a ofis ɗinka, ka yi blocking ɗina, amma still na biyo ka. Rehan, wulaƙanta ɗan adam ba halinka ba ne." Ya shafi sumar kansa ya ce, "Ai ke ce kika buƙaci hakan. Ko kin manta so kike mu rabu? Dole in blocking ɗinki, annoba ya fita daga rayuwarki. Kin ɗauka rabuwa da mutum iri na abu ne mai sauƙi? Ai tunda muka fara game ɗin nan tare, sai mun ƙarashe shi." Cikin rauni ta ce, "Rehan, me kai wa headmaster ya fasa aure na?" Ki tambaye shi mana. Ni kai nake tambaya, dan Allah me ka masa? Ya ɗan fesar da iska bakinsa sannan ya ce, "Baya son ki ne. Na jarraba shi ko zai iya riƙe ki. Ba zai iya ba. Ni ɗin dai ni ne mai son ki da gaskiya. Dan Allah ka daina wannan magana. Rehan, ni ba zan iya auren ka ba. Ina da dalili na. Dan Allah ka daina wannan magana. Ka ƙyale ni na aure na. Na matsi na aure ni ma. Baka san pressure da nake ciki ba. Rehan, ka ƙyale ni. Aure na da kai ba zai yi ba, kai ma ka sani." Ya tsira mata ido yadda idanunta suka cika da hawaye, ya ce, "Wait. Kin matsi ki yi aure? To ki aure ni mana. Ni ma a matsan nake. Da ban gane ba sai daga baya. Ina da duk wasu qualities da zan iya riƙe aure. Ko ki aure ni ko in hana ki sukuni kamar yadda kika hana zuciyata sukuni." Hawaye ya fara zubo mata. Rehan, ba za ka gane me nake nufi ba. Ba wai zan yi aure don wani abu ba ne. Don ina da mummunan taban aure a ƙasan zuciyata. Dan Allah ka gaya mini mai kai masa sai in je in bashi haƙuri. Rehan ya haɗe rai ya ce, "Arhat taki har ta kai haka? Da kina da muhimmanci a gare shi da bai fasa aurenki ba, ba tare da kin san dalilin hakan ba." Eh, ni wace ce? Arhat tawa ta wuce haka ma. Ni dai dan Allah ka taimaka min. Zan iya durƙusa maka ma. Idan ka san wace ce ni ko ka san halin da nake ciki, ba za ka yi min haka ba. Dan Allah ka gaya min me ya faru. Dan in san ta inda zan bullo wa lamarin. Maimakon ya bata amsa sai ya gida yana kallon ta yana limshe idonsa. Ta ɗago idonta da ke zubar da hawaye amma tas da su kamar ba kuka take ba. Ya girgiza mata kai ya ce, "Ki daina. Yana min zafi. Zafi nake ji a nan idan kina kuka." Ya yi magana yana nuna ƙirjinsa. Dan Allah idan da gaske kana so na ka taya na san abin da nake ganin shine mafita a gare ni. Rehan ya ce, "No, I can't. Ɗan adam ne ni. Na fi son kaina akan kowa. Ban damu da halin da zaki shiga ba, ni ma mafita nake nema kaina. Ko in ce nake nema mana. Duk wanda zaki aura ba zaki daina tunanin Rehan ba. Muna son juna sosai." Ya yi magana yana miƙa hannu ya karɓe flask ɗin hannunta. Sai kawai ta bi shi da kallo.
Ya buɗe flask ɗin ya fara cin abincinsa. Yo, hauka ake na yi sakaci in rasa wannan abincin mai daɗi? Bari na ajiye, an jima na ci. Yanzu a ƙoshe nake. Tunda kin zo biko na, zan haƙura in unblocking ɗinki. Kin ji, sweetheart? Ganin yana nema ya ƙarasa tarwatsa mata zuciya ya sa ta tashi za ta bar masa ɗakin. Cikin zafin nama ya duro daga kan gadon ya riga ta ƙarasa a ƙofa ya tsaya yana binta da kallo. Zan wuce, ta faɗa tana share hawayenta. Tsaurin idona ya yi yawa ko? Na dame ki da yawa. Kin daina min kallon ƙanin ma ko? Maybe kamar kin tsane ni yanzu. Kin fara da na sanin sani na ko? Da ya saurin ɗagowa tana kallon sa. Ba wai ina nufin kin daina sona ba, ai ba za ki taɓa iya daina sona ba. Ni ban ce ina son ka ba. Ya matso da fuskarsa daidai tata, har sai da ta ɗan ja baya saboda yadda yake mata numfashi a fuska. Wallahi ina son ki, Salma. Hubban shadida. Irin sannan da bana tunanin akwai abin da zai canza shi. Ina son ki so daga ƙasan zuciya. Ya yi magana a wani marairaice da muryar da bai taɓa mata magana da irinta ba. A take jikinta ya hau tsuma har wani jiri ya fara ɗibarta. Ta ji ƙafafuwanta sun mata sanyi kamar ba za su jure ci gaba da ɗaukar ta ba. Ya matsa ya bata hanya ce, "Je ki, kar ki faɗi. Dan zan iya rungume ki idan kika ci gaba da tsayawa a gabana kina kuka." Kamar an buɗe ta daga kejin zaki, ta fita hada hada da gudu. Ya sa hannu a aljihunsa ya ɗauko wayarsa, ya kira Habu a waya ya ce tari Ummi a ƙasan bene ya mai da ita gida. Ummi ko ta razana da abin da Rehan ya ba ta mamaki sosai. Wurin aiki ta wuce, sai dai kamar wadda ta samu matsalar ƙwaƙwalwa haka take a yau. Gaba ɗaya ta kasa sukuni. Wai Rehan ɗin da suke tare yake mata raha da ɗebe mata kewa, ya koma mata kamar wani baƙo, gaba ɗaya ya canza halinsa. Wallahi I love you, hubban shadida. Haka kalmomin nan suka dinga kaiwa suna komowa a kanta. Wai ita Rehan yake so. Ko me ya gano oho masa? A jajjere ya turo mata da saƙonni, ina son ki, I love you, ana uhubbiki. Har da ɓoye wayar tana rarraba ido. Ta kashe wayar gaba ɗaya, har ta tashi bata sake kunna wayar ba. Sai da ta je gida ta sa caji, ta yi sallah, ta zauna tana lazumi. Nura ta shigo hannunta riƙe da jakan makaranta. Mama, ya kike yawo da jakan makaranta? Saƙo aka bin in baki, ta yi magana tana zuge jakar, da ɗauko wata leda ja da fara ta ba wa Ummi. Waye ce a bani? Ya Rehan mana, ko headmaster zai iya wannan abin ne? Buɗe mu gani me a ciki. Ummi ta sak tana kallon Nur. Ya kike kallo na kuma? A ina ya ganki? Nur ta ce, ni fa na gaya miki makarantar mu yake zuwa. Ɗazu ma ya zo, buɗe mana mu gani. Allah ya sa kayan daɗi ne. Ummi ta ce, na shiga uku. To ni ba nan buɗe kafin ki fito daga ukun. Ta fara bubbuɗe ledar. Wani ɗan ƙaramin kwali ne a ciki, ja, da wani jan turare mai hat. Hoton da ya mata a shagon dogayen riguna ya sako a ciki, duk ya rubuta I love you da jar maka. Kamar wadda ta ga abin tsoro haka take bin kayan da kallo. Ya Ummi, ya Rehan ya zama saurayinki kenan? Inna lillahi, ya yi Ummi, wallahi ya Rehan kyakkyawa ne mai kirki. Kin ga shi kenan an daina miki gori muna jin haushi. Amma wallahi kar ki gaya wa mama, kar ki gaya musu. Amma shi dai zai miki kayan lefe ko? Ya kawo akwatuna tunda yana da mota ko? Ummi ta tankwashe kafa. San ba ta fuskanta abin da Nur ke faɗa. Manyan kwalayen cakulet ɗin da ke ciki ta buɗe, ta fara cin abinta. Ummi ta janyo wayarta ta kunna. A yako sai ga message ɗinsa sun ci gaba da shigowa kamar za su fasa wayar. Tsarabar ki ce da na je Italy. Dan na ƙudurce idan na dawo zan gaya miki abin da yake raina. Ga sabon product ɗin turaren da na saya mana, da shi za mu riƙa amfani ni da ke. Ki yanke hukunci da wuri, daga yanzu zuwa kowane lokaci zan tunkari dakta. Dole in taka maka birki Rehan, kafin ka janyo min masifa. Nur ta ce, masifar me? Dan Allah karki ce ya daina kawo mana chocolate da kayan daɗi. Mama, Allah ya shirye ki. Kai tsaye ta amsa mata da amin. Hankalin Farida baya jikinta, domin ko wannan satin za a ɗaura mijin Intisar aure. Kullum cikin zuwa gidan take, kusan kullum cikin kuka da damuwa. Ita ma Rahama tana ta fama da miji. Sai Zaria police station suke, ta ɗauki wayarsa ta duba ta tarar da ɓannar da yake shukawa. Ta kira budurwar tasa ta ci mata mutunci. Budurwar ta kira shi ta gaya masa. Ya kama ta yi mata shegen duka ya kumbura mata ido. An ce a kashe auren, ya ce ba zai sake ta ba. Duk wannan pressure da ta yi mata yawa akan Ummi take kare ta. Rehan ya ci gaba da tura mata saƙonni masu ɗauke da irin tsantsan son da yake mata.
Sai dai ya ƙi kiranta a waya. Ranar da amaryar Intisar za ta tare, babu kowa a gidan, daga ita sai Nur, don haka ta kira shi. Bugu ɗaya ya ɗaga wayar tare da yin sallama. Ta amsa masa tana tambayarsa ya jiki. Kin daina jin haushin na ne? Tun da kika tafi biki neme ni ba sai yanzu. Ko kina shirya wani abin ne? Ba faɗa na kira ka mai ba, ya jikin? Ba sauƙi sweetheart, tunda ba kya so na. Ya yi magana cikin sigar shagwaba da sai da ƙirjinta ya ɗan buga. An sallame ka ne? Eh, na koma bakin aiki ma. Ina son mu haɗu yau. Me za ki min? Za ki karɓi soyayya ta ne ko kuma aka san haka? Ka zo gida dai, ina son mai magana. Ya yi ajiyar zuciya ce shikenan, zan zo insha Allah. Ta jinjina kai sannan ta katse wayar. Ka yi haƙuri Rehan, yau nake son na kawo ƙarshen alaƙanmu. Musamman ikirarin soyayya nan da kake, sai dai a wannan karan rabuwar kirki nake son mu yi ba tare da na cutar da kai ba. Ta yi magana tana kallon wayar. Da la'asar Ummi ta sanya ɗaya daga cikin dogayen rigunanta, har da saka jambaki da kwalli. Tudun gashinta ya cika ƙeyarta, ta zauna zaman jiransa. Ƙarfe 5 ya kira ta ya zo. Sai dai shi kansa yana mamakin ƙwarin gwiwa da ta sa Ummi ta kira shi gidansu. Tunan Nur ta riga Ummi zuwa wurinsa, suka zauna suka dinga hira. Dan ba wani ne ya gaya masa batun headmaster ba face Nur. Duk abin da ya tambaye ta gaya masa take in dai akan Ummi ne. Kamar da za ta fita tsirara, haka Ummi ta dinga kumbiya kumbiya. Daga ƙarshe dai ta fito da kyar. Kamar mai kallon TV haka ya ƙure ta da ido. Takalmin ƙafa tana ba da sautin kwas-kwas. Nur ta ce, ba na gaya maka kwalliya ta yi ba? Ta ƙarasa har inda yake ta zauna, ta ce sannu da zuwa. Yauwa, kin yi kyau sosai. Rigar ma kamar ke dan kawai aka yi ta. Tabarakallah masha Allah. Kwalliyar ma ta miki kyau. Ita dai ta yi shiru tana nazari. Nur kuwa tashi ta shige cikin gida. Ya tsiyayi lemon da Nur ta kawo masa ya sha. Ya numfasa ya ce gani, me za ki gaya min? Ta yi shiru tana ci gaba da jujjuya magana a zuciyarta. To ko kunya kike ji ne? A hankali ta ce Rehan. Kike kiran suna na haka babu ko kara? Ai yanzu ni ba ƙaninki ba ne. Kaga ka daina wasa don Allah. Ok, ina jinki. Da farko ina mai neman afuwarka saboda hanyar da na bi ta farko don mu rabu. Na san ban kyauta maka ba, don Allah ka yafe min. Abu na gaba kuma na kira ka ne domin gyara kuskuren da na yi. Rehan, kai mutum ne mai muhimmanci a wurina, kuma ba zan manta da soyayya da kai mun ba. Don haka na kira ka ne mu tattauna. Don Allah so nake yau ta zama ranar ƙarshe da zaka cire ni daga ranka. Mu rabu gaba ɗaya. Idan na bari ka ci gaba da sona zan cutar da kai. Ta ɗaga kai ta ga ya ƙure ta da ido, sai kuma ta yi shiru. Ina jinki, ci gaba. Ya yi magana very serious, fuskarsa tuni ta fara ja. Ya fara sauya mata zuwa ɗaya Rehan ɗin da take tsoro. Don Allah ka fahimce ni Rehan. Don Allah ka rabu da ni daga yau. Mu yanke alaƙa daga yanzu. Dukan teburin gaban sai da ƙarfi har sai da ta razana ya ce, "Never! So you just call me to hurt my feelings? Haba Salma. No, ba haka ba ne. Ba za ka iya aure na ba Rehan, don Allah ka yi haƙuri." Cikin zafin ya ce, "Saboda me? Me aibuna?" Ta girgiza kai ta ce, "Ba kai ne da aibun ba. Babu wanda zai kushe ka. Ni ke da aibun. Ni ce mai aibun Raihan. Ni ba zawara ce, na taɓa aure. Duk saboda ki rabu da ni shine har da ƙarya?" Da na hawaye ya fara gangarowa daga idanta, ta ce, "Ba ƙarya nake ba. Sirrina ne da ba kowa ya sani ba, sai makusanta na. An yi mini auren fara a ƙauye. Bayan 'yan watanni auren ya mutu. Na taɓa aure. Tarihi na ba shi da wani ma'ana. Ba lallai ne mutum mai daraja da cikakkiyar kamala kamar ka ya aure ni ba. Na yi aure, na tozarta. Ana ikirarin uwata ta kashe mahaifina. Ana mini ikirarin maita. Idan ka zo aure na dole za a yi bincike. Sakamakon binciken ba zai maka daɗi ba. Ko kai ko ‘yan uwanka. Wallahi ba ƙarya nake maka bare ha. Na taɓa aure, bazawara ce ni. Kai matashi ne da yake tasowa yanzu. Ka nemo mace budurwa daidai kai. Ina maka fatan samun mace ta gari, amma don Allah ka manta da ni." Ko ƙifta idonsa bai yi ba har ta gama magana. Sai da ta kammala tsaf ba tare da ya ce uffan ba, sannan ya tashi ya tafiyarsa. Har Rehan ya ba harabar gidan bayansa Ummi take kallo. Ko sau ɗaya bai waiwayo ba, ita kuma bata daina zubar da hawaye ba. Gani take kamar kallon ƙarshe take masa, ba zai sake dawowa rayuwarta da sunan yana son ta ba. Ta tashi jiki babu ƙwari ta tafi ɗakinta, ta rufe ɗakin ta saka sakata.
Saboda kan Nur ta zo ta ishe ta da surutu. Ta zauna ta dinga kuka, ta ma rasa kukan me take. Ta yi shiru tana tunano irin rayuwar auren da ta yi a gidan Idris. Ta kasa manta irin wulaƙanta da ta yi a gidan Idris, irin tozarcin da ya mata kamar ya auri mushen dabba ba ɗan adam ba, kuma ɗan adam ɗin ma wai ‘'yar uwarsa. Ta tuna yadda abokansa suke zinɗansa da angon ɗaɗɗoya. Ba za ta manta tonon asiri da wulaƙancin da Idris ya mata ba. To idan kuma har yanzu ban warke ba fa, ta tambayi kanta, ta dafe ƙirjinta tana zancen zuci. Ita dai tunda Allah ya sa kawu Yahaya ya ɗauko ta, ya yi ta ƙoƙarin saya mata magunguna, cikin ikon Allah ba ta sake jin wannan matsalar ba. Ko maƙiyinta ba ta fatan Allah ya haɗa shi da bala'in da yake cikin larurar sanyi. Allah sarki Ummi. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum.